Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Arke ne da Muhad suka nufo wajen da Binish take, tun daga nisa suka fara jiyo muryarta. Hakan ya sa gaba ɗayansu suka hanzarta tafiyar da suke yi, suna zuwa wajen suka shiga bin gurin da kallo, suna ƙara sauraron sautin muryar ƙasa-ƙasa. Zuwansu wajen ya sa kowa ya nutsu yana saita kansa tare da sara musu. Sai lokacin su ma suka fara jiyo sautin muryar tata. Arke bai san lokacin da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Waye a ciki? Yana maganar yana kallon saman katakon da ya ga wata ƙusa ta kuma zarewa. Alama dai kamar ta zare duka wajen zai iya faɗowa. Su ma duk daga kai suka yi suna duban gurin, babu wanda hankalinsa bai tashi ba. Da suka tabbatar da Binish ce a ciki bata fito ba. Gaba ɗaya bazama suka yi suna zagaye abin don sun hango inda take. Ganin halin da take ciki ya sa hankalinsa ya fi da tashi. Sojan da yake koya musu ne shi ma hankalinsa ya tashi. Ya ce wata yarinya ce tun ɗazu nake ihun ta sauko amma ta ƙi saukowa. Kowa ya hau ya sauko amma ita garin fitinarta ta je ta jawa kanta wani abu. Ai bai ƙarasa ba, Arke ya ɗauke fuskarsa da mari, dafe kunci yana ɗagowa ya kalli inda mai marin nasa yake. Cikin tsawa Arke ya ce, me yasa zaka ɗaura mata laifi? Tun daga wani waje ake jiyo muryarta, amma ko da kuke nan babu wanda ya ji saboda hauka ko, amma ka zo kana cewa tun ɗazu kake mata magana ta ƙi ji. Yanzu sai ka san yadda zaka yi ka sako da ita. Rarraba idanu ya shiga yi yana tunanin ta inda zai fara. Kallon saman ya kuma yi. Ya ga dai da gaske abin zai iya faɗowa, ya san ana taka ƙasan saman zai iya faɗowa. Su barazana gaba ɗaya sun tsure, kowa na rarraba idanu, suna faman kiranta, ita ma kuma tana ihu, gashi tana so ta miƙe tsaye amma tana tsoro. Dan tana miƙe wanda ta dafe ɗin zai iya faɗo mata. Muhad ne ya yi yunƙurin hawa, amma sai ya ga shi ma kamar za a iya samun matsala idan ya taka wani wajen, sai tunanin mafita kowa yake yi. Ihun da suke da koke-koke ya sa ya fara jawo hankalin wasu mutanen, kowa na kawo tasa dabarar da za a yi, amma daga an gwada sai a ga bai yi ba. Gurin har ya fara cika da mutane. Binish kam kuka take kamar me, idan ta leƙo ta ga tazarta da 'yan ƙasa sai hankalinta ya kuma tashi. Muhad ne ya kira masu irin manyan motocin nan su zo daga cikin barak ɗin don a san yadda za a yi. A rirriƙe katakon ta yadda ba zai iya faɗowa ƙasa ba idan an taɓa shi. Yunƙurawa ta kuma yi za ta tashi sai na gefen ƙafarta ya kuma faɗowa, hakan ya sa ta kuma fashewa da ƙara, tana kuma jan ƙafar tata. Muhad ya ce kai impossible, komai zai iya faruwa fa, bari na taimake ki. Yana faɗin haka ya tunkari wajen zai hau, yana taɓa katakon ya ji an dafa shi. Jiyowa yayi yana kallon Arke da ya dafa shi, yana girgiza kai ya ce mata, idan ka hau kuma ya faɗo fa, na san kai baka iya abu cikin nutsuwa sai da garaje. Yana faɗin haka bai jira cewarsa ba, kawai ya tura shi gefe tare da cire takalman ƙafarsa, ya kamo wani waje a jikin katakon. Sai kawai ya ɗane kai a hankali ya shiga tafiya, yana bubbin dukkan wani waje a hankali ya doshi inda take. Duk kallonsa suke yi, wasu na addu'ar Allah ya sa ya je lafiya ba tare da an samu wata matsala ba. Yana zuwa inda take ya tsaya daga ɗan nesa da ita, cikin kuka Binish ta ce, kar ka matso nan wallahi, kana matsowa za mu faɗa gaba ɗayanmu. Stupid girl, dalla ki nutsi malama, ki miƙe a hankali babu abin da zai faru duk da kusa a jikinsu. Girgiza kai ta shiga yi, ita fa ko motsawa ba za ta yi ba. Duk yanda Arke ya so ta motsa ta tashi da kanta amma ta ƙi yarda, kuma baya so ya taka wajen, sai wa wajen nauyi ya rufta gaba ɗaya. Sai da ya kuma matsawa dab da ita amma bai taka inda take ba, sai ya miƙa hannu ya tare wanda ta riƙe katakon, sannan ya ce ta miƙe a hankali. Yana taɓa katakon ma sai ya ji shi a riƙe baya wani girgidi, sai kawai ya sake shi. Hannu ya kuma miƙa mata ta ɗora nata a kai, da ƙyar ta iya ɗaga hannunta cikin tsoro ta ɗora a hannunsa, sai da ya yi mata dabara da wayo sannan ta iya matsowa kusa da shi da jan jiki don ta ce ba za ta iya miƙewa ba. Gurin ne ya kuma yin ƙara ta sama, jin hakan ya saka Binish ta kuma shiga wani hali. Shi ma ganin tana ɓata masa lokaci sai kawai ya ɗan matsa dab da ita. Ya tsugunna ya juya mata baya, tare da miƙa masa duka hannuwansa ta saman kafaɗarsa. A hankali ya ce, riƙe hannuwana. A tsorace ta miƙa hannuwan ta riƙo duka nasa hannuwan. Yana jin ta saka nata cikin nasa, ya damƙe su da kyau tare da jawo ta, ta faɗo kan bayansa.
Da sauri ya miƙe tsaye da ita a bayansa, ƙamƙam Binish ta riƙo shi saboda tana tsoron ta faɗo. Sun sha wahala sosai kafin su sauko, saboda wani gurin idan suka zo sai ya faɗo a kansu ko wani gurin su bige. A hankali yake takawa har ya ƙaraso ƙasa, ita kuwa har lokacin tana ƙanƙame da shi ta rumtse idanuwanta. Ko da ta ji ya tsaya, amma duk da haka ta kasa buɗe idanuwanta. Da sauri su Amila suka ƙaraso gurin, ba su kaɗai ba ma, gaba ɗaya 'yan wajen cikin murna suka zagaye Arke suna jiran ta sauka. Ganin ta ƙi ta sake shi ne sai kawai ya zare hannunta daga riƙo ƙafafunta da ya yi, bata ankara ba kawai ya cire hannunta daga riƙe masa wuya da ta yi, yana cirewa kuwa ta suntumo ƙasa da bas ta zauna da ɗuwawu. Sai lokacin ne ta buɗe idanuwanta da sauri tana cewa, "Wayyo Allah na." Arke kam na sakinta ya shiga karkaɗe jikinsa yana daka tsaki tare da barin wajen yayi wani lungu da ke cikin gurin. Su Amila ne suka yi saurin tsugunnawa suka shiga yi mata sannu, suna ɗago ta tare da rungume ta. Sai lokacin ne kuma ta saka wani irin kuka har da mammotsa ƙafafuwanta, domin ta ji haushin yarda itan da ya yi a cikin mutane. Duk mutanen gurin sannu suka shiga yi mata, kowa na ba ta haƙuri. Ganin an samu mafita ya sa mutane da dama suka shiga barin wajen suna addu'ar Allah ya kiyaye gaba. Da sauri Muhad shi ma ya tsugunna yana cewa, "Ku matsa." Sakinta suka yi, shi kuma ya kama hannunta ya miƙar da ita tsaye yana mata sannu tare da cewa za ta iya takawa koko ya ɗauke ta. Da sauri ta girgiza masa kai alamun a'a za ta iya. Sakinta ya ce, "To ta taka." Ƙin motsawa ta yi saboda ƙafar ta yi tsami, sai kawai ta yi saurin komawa ta zauna a gurin. Da sauri Muhad ya ce, "Kin gani ko? Ai sai da na ce miki ba za ki iya ba, kika ce za ki iya." Tsugunnawa ya zai ɗauke ta, sai ta kuma dakatar da shi da hannu tana matsar ƙwalla ta ce, "Ni dan Allah ka rabu da ni." Ta yi maganar cikin ɗan ɗaga murya. Mamaki ne ya kama shi ganin abin da ta yi masa, don yana da niyyar taimaka mata ne, shine za ta yi masa wannan tsawar a gaban mutane. Haushi ne ya kama shi lokaci guda ya yi kamar ya make ta, sai dai kawai ya kai zuciyarsa nesa, amma bai kuma kallon inda take ba, ya yi saurin barin wajen ma gaba ɗaya. Su Amila ne suka so taimaka mata, su ma sai ta nuna musu ba ta son nasu taimakon, har da masifa wai su rabu da ita a gurin dan Allah. Ba su kaɗai ba, gaba ɗaya 'yan gurin babu wanda bai yi mamakin halayyar da ta nuna a wurin ba. Hadari ne ya haɗo, iska ta fara kaɗawa, kankace mai garin har ya sauya kala ya fara duhun hadari. Da sauri wasu suka fara guduwa daga gurin. Amma yin duniya su Amila sun yi akan ita Binish ɗin ta tashi tafi, amma ta ƙi tashi. Daga ƙarshe har da haɗa musu da zagi akan kar su takura mata su rabu da ita. Su ma dai daga ƙarshe haushi ta ba su, gashi har an fara yayyafi. Ganin yayyafin ya ɗan fara ƙarfi ne yasa suka bar wajen suka tafi. A tunaninsu idan ta ga ruwa ya tsuge ai dole ne ta tashi. Mai koya musu atisaye ne shi ma ya gwada nasa shishigin akan ta tashi ta tafi, amma fafar ta ki tashi, sai ma ta fashe da kuka tana cewa, "Wayyo Allah na, wayyo kafata," tana yi tana riƙe kafar tata. Shi ma da ya gaji sai kawai ya bi wani waje. Yana shiga lungun ya kuma yin kwana, sai ga wani guri mai kama da office. Ciki ya shiga, mutum biyu ne akan kujera, Arke da kuma wani mai kayan sojoji a jikinsa. Bayan ya yi sallama tare da salut ɗinsa sai ya ce, "Sa." Duka ɗagowa suka yi suna kallonsa, sai ya maida kallonsa kan Arke ya ce, "Sa, don Allah ko za ka yi wa yarinyar nan magana? Wallahi kowa yayi yayi ta tashi amma ta ƙi, gashi ruwa ya kusa tsugewa. Kan ruwa ya taɓa ta ta kamu da wata cutar, na san idan ka yi mata magana za ta fi jin taka maganar." "Wace yarinya ce?" Ɗayan ya tambaye shi. Shi kuma wannan sojan ya ce, "Wallahi wata yarinya ce cikin sababbin zuwa, to sun hau tsauni ne sai kuma aka samu akasi bata sako da wuri ba, har abin ma ya kusa faɗowa. Allah dai ya takaita, Rallaɓai ya fito da ita cikin dabara. To tun da ya fito da ita kuma ta faɗi a gurin tana ta kuka wai wayyo kafarta ta kasa tashi, ‘yan uwanta kuma ba za su iya ɗaukar ta ba. Gashi kowa ya tafi sai ita kaɗai a gurin, gashi hadari ya haɗu an fara ruwa. Ina tsoron ma kan ruwan ya sa katakon ya ƙarasa ɓallewa gaba ɗaya ya faɗo a kanta." Jinjina kai mutumin ya yi cike da gamsuwa da bayaninsa sai ya ce, "To ko karyewa ta yi ne shi yasa ta kasa tashi, ya kamata a je a duba ta, kar a samu matsala. Arke, ku je a duba ta." Haɗe rai Arke yayi yana kawar da kai gefe yana cewa, "Sa Umar, ƙarya take yi, wallahi ku bar ta kawai, idan ta ga ruwan zai dake ta ai za ta tashi, kuma koma menene ya same ta ai ita ce ta jawo kanta, ka je ka kuma yi mata magana, idan bata tashi ba kawai ka rabu da ita." Sa Umar ya ce, "A'a Arke, ba haka ake yi ba. Ai haka nan ba za ta ƙi tashi ba, tana ganin ruwa kuma ko me ya faru kuma kaga ƙarƙashin kulawar mu suke gaba ɗayansu. Idan wani abin ya same ta ko ta rasa ranta, me kake tunani, me za mu ce wa iyayenta? Mun yi sakaci ruwa ya dake ta ta mutu ko me? Wannan ba hujja ba ne, maza tashi ka je ka taimake ta."
Arke zai yi magana ya kuma dakatar da shi da cewa, "Kar ka ce komai, kawai ka yi abin da na ce." Arke kamar ba zai yi ba, dan dai sa Umar gaba yake da shi ne kuma yana ganin girmansa sosai saboda abokin abbansa ne, shi yasa kawai ya miƙe yana cika yana batsewa. A haka ya fito daga cikin gurin yana hararar wanda ya kawo maganar, yana faman sakin tsaki. Kafin ya fito ya saki tsaki ya fa ƙirga, ko da ya fito wajen ruwa ya ɗan yi ƙarfi. Daga inda yake ya hange ta a wajen, ya yi mamaki da ya hango ta zaune inda ya jefar da ita tun ɗazu. Jinjina kai yayi yana jinjina irin taurin kai nata, sai da ya ɗaga kai ya kalli sama ya ga dai ruwa ake yi, gashi ko kaɗan baya son ruwan ya taɓa shi. Har da hannuwansa ya yi yana tunanin anya zai iya shiga cikin ruwan nan kuwa. Ya daɗe a gurin kafin ya yi deciding ɗin abin da zai yi. Ƙafarsa ya fito da ita yana tsaki. Wata zuciyar kawai ta ce masa ya yi tafiyarsa kawai, ko ma meye ita ce ta jawa kanta. Ta bayan gurin ya bi da sauri yana kakkare kansa, yana sunkuyar da kansa. Amma yawan ruwan da ake dole ya jiƙa masa jiki, har ya wuce ta wajen wata zuciyar ta kuma ce masa, "Ka manta matsayin wanda ya baka wannan umarnin ne? Idan ya san baka yi abin da ya ce ba fa, idan wani abin ya same ta saboda baka taimake ta ba fa, me zaka ce wa Sa Umar?" Da wannan tunanin da zuciyarsa ta bashi yasa ya juya cikin sassarfa ya doshi wajen, yana ƙarasawa wajen ya ganta a kwance ta rufe kanta kamar matacciya, dan da ƙyar ma take iya shakar numfashi. Ganinta a haka sai da ya ɗan tsorata dan yayi zaton ko ta mutu ne. Da sauri ya tsugunna ya ɗago da kanta tare da cewa, "Ke, ke." Idonta ta ɗan buɗe a hankali, tana buɗewa suka ƙara rufewa, ga ruwa duk ya gama jiƙe mata jiki, hatta gashin kanta da ta ɗaure sai da ya kunce. Gaba ta yo gaba ɗayanta za ta faɗa jikinsa, sai ya tura kanta baya ya jijjiga ta, sai ta kuma yin baya za ta kuma faɗuwa, sai da ya kuma saurin jawo ta. Girgiza kafaɗarta ya shiga yi, ɗayan hannunsa kuma ya riƙe fuskarta yana ɗan duddukan fuskar yana ce mata, "Ke," amma bata buɗe idonta ba, ji yayi ma gaba ɗayan jikinta ya sake ta ƙara masa nauyi. Babu shiri yayi sauri ya miƙe yana ɗaukar ta gaba ɗayanta, yayi mata ɗaukan jarirai ya saɓa ta a kafaɗa. Ya ma manta ruwa ake yi, da sauri yake tafiya da ita, duk da shi ma numfashinsa ɗaukewa yake ƙoƙarin yi, amma haka ya daure, fat ɗinsa ya nufa da ita, yana zuwa yayi saurin buɗe ƙofar, ya shigar da ita ciki, akan kujera ya kwantar da ita, sannan ya ɗaga rigar jikinsa ya cire ta, yana share ruwan kansa zuwa fuska. Tafiya ya ji a bayansa, hakan ya sa ya yi saurin duba hanyar kicin, sai kuma ya ga ashe abokiyar aikinsa ce. Sai dai yanzu ba kayan sojoji ne a jikinta ba, kallonta yake yi kamar yadda ita ma shi take kallo. Ƙarasowa ta yi tana sakar masa murmushi ta ce, "Abin mamaki ko, wallahi na ke kira layinka a kashe, na shigo tun ɗazu kuma ban ganka ba, gashi na kwaso yunwa, shine na ce bari in fara dafa wani abun. Idan na ci sai in fito, sai kuma ga ruwa ya tsoge." Jinjina mata kai kawai yayi yana cewa, "Barkanki da zuwa," sannan ya juya ya kalli Binish da ke kwance, har lokacin kuma kamar babu numfashi a jikinta. Ganin inda yake kalla ne yasa ita ma ta kalli wajen, don tunda ta fito hankalinta na kansa, bata ma lura da mace akan kujerar ba. Zaro idanu tai tana cewa, "Subhanallah, wannan kuma fa menene ya same ta, kamar fa bata numfashi." Gaba ɗaya ta tsure ta ƙaraso gabanta tana tattaɓa ta, sai kuma ta juyo tana kallon sa yanda ya kasake yana kallon su. Shiru yayi mata dan bai san ma abin da zai faɗa mata ba. Miƙewa ta kuma yi da sauri ta ce, "Arke, ka tsaya kana kallon mu, wannan sanyin da ruwan zai iya yi mata illa fa. Kashe AC ɗin sannan a cire mata kayan jikinta." Wuwar ga ido ya shiga yi kamar mai neman wani abu, kamar mai koyon magana ya ce, "Babu kayan da za a canja mata, idan kuma kin zo da naki ki saka mata." Girgiza kai ta yi ta ce, "Wallahi na zo da su amma na baro su a gidan su Muhsin." Ba tare da ya ce mata komai ba, kawai ya juya ya nufi ɗakinsa, bin bayansa ta yi da kallo, har sai da ya shige sannan ta jinjina kai tare da duba inda ake ajiye remote ɗin AC, ta ɗauka ta kashe AC ɗin ta dawo wurinta, sai kawai ta tsaya tana kallonta, ta ma rasa me za ta yi, gashi ya bar ta a cikin duhu bai ce mata komai ba. Tana wannan tunanin kawai ta ga an turo mata kaya wajen saitin idonta. Kallon kayan ta yi tare da karɓa, ware su ta yi sai ta ga wata babbar riga ce mai kama da ta sanyi da hula a jikinta, sai wando mai kama da na bacci mai laushi. Yana ba ta ya ce, "Ki yi mata duk wani abu da ya dace, kuma ki tabbatar ba ta rasa ranta ba." Kallonsa ta yi ta ce, "Okay, ka ba mu waje." Sai kawai ya juya ya koma ɗakinsa yana ta faman sakin tsaki, yana shiga ɗaki ya cire sauran kayan ya shiga ban ɗaki. Da dabara ta cire mata kayan jikinta da ƙyar, da ke ita ma soja ce akwai ƙarfi. Duk nauyin Binish haka ta ɗaga ta ta sauya mata kujera, sai ta koma kicin ta dafa ruwan zafi, sai da ya tafasa sannan ta zo ta ajiye shi a gabanta. Tana juye shi turarin na hawa kan fuskarta, sai ta saka wani ɗan ƙyalle ta shiga shafa mata a hannu da ƙafa.
Tana ɗan gasa mata kaɗan-kaɗan, sai da ta gama sannan ta je ta buɗe jakarta domin akwai man zafi a ciki. Ta ɗauko shi ta shiga shafa mata hannu da ƙafa. Sai da ta gama yi mata komai sannan ta zauna a kusa da ita tana sake daddanna mata ƙafa. Tare da a gurin bata ga Arke ya fito ba, sai kawai ta tashi ta je ɗakinsa. Ta yi knocking, ta ji shiru bai buɗe ba, sai kawai ta buɗe ta shiga kai tsaye. Tana shiga shi kuma yana fitowa daga wanka. Da sauri ta juya ta fita daga ɗakin. Tsaki ya ja sannan ya zo ya shirya cikin kayan sanyi saboda ruwan da ake yi ya sa garin gaba ɗaya ya ɗauki sanyi. Yana gama shiryawa ya zo wajen ƙofar tare da buɗewa, ganin bata gurin sai ya fito falon kawai. A nan ya ganta kan kujera gefen Binish tana ta goge mata gashin kanta saboda jiƙewar da ya yi. Kujerar ya samu ya zauna sannan ya ce, "Bata farka ba?" "Eh wallahi, abin nata na rasa me yake damunta. Ita ba mutuwa ba kuma ba suma ta yi ba. Kawai dan ina tunanin ko sanyi ne yasa ta yi kamar shiɗewa. Amma dai za ta farka, wataƙila kuma koma ta shiga." Sun daɗe a falon bata farka ba har aka gama ruwan, amma shiru kake ji. Ruwan bai ɗauke ba sai wajen la'asar. Bayan ta ci abinci sun ɗan tattauna akan abin da ya kawo ta. Ta yi masa sallama ta tafi, duk da ta so jin wace ce wannan yarinyar kuma menene ya same ta, amma bai bata dama ba. Dole ta riƙe guntuwar gulmarta ta tafi. Arke tun yana ganin abin normal har ya ji lamarin ba na normal ba ne, ya za a yi a ce har yanzu bata farfaɗo ba kuma ba mutuwa ta yi ba? Babu shiri wajen ƙarfe 7 ya kira wani likita da ke cikin garin Lagos. Bai kira na cikin barak ɗin ba, duk abin da ya faru ya sanar da shi a waya. Bayan nan suka yi sallama, ya zauna a falo yana jiran ƙarasowarsa. Lokaci bayan lokaci yakan ɗan kalle ta kaɗan ya ga ko ta farka. Sai wajen 7:30 likitan ya ƙaraso, yana shigowa suka gaisa ya shiga dudduba ta. Allurai ya haɗa mata sannan ya yi mata, tare da bawa Arke wasu magunguna da zai taimaka mata. Saboda ruwan da ya dake ta da yawa ga kuma kukan da ta yi, shi yasa abin ya yi mata yawa. Bayan ya gama da ita ya yi masa sallama ya tafi shi ma. Bayan ya ce masa tana tashi a bata abinci mai ɗan zafi-zafi sannan ta sha magani, insha Allahu babu abin da zai kuma samunta, ras za ta tashi. Ko awa ɗaya bata yi ba ta fara motsi da ƙafarta, yana kallonta bai ce mata komai ba. Har ta gama mutsu-mutsunta ta tashi zaune tana bin falon da kallo, tare da tunanin menene ya faru da ita. Abin da ta sani shine tana gurin nan aka fara ruwa, sanyi yayi yawa ta sunkuyar da kanta, daga nan bata sake sanin inda take ba, sai yanzu ne take kallon falon, take kuma tuna a falon wa take. Tana wannan duba-duban ne idan ta yi sauka a kansa, yana kallon ta duk abin da take yi, ita kan bata san yana falon ba. Sauke idonta ta yi ƙasa sai ta ga kayansa a jikinta, da sauri ta ɗago ta ƙara kallonsa, kamar an tsikare ta haka ta miƙe zaune, cike da fargaba ta ce, "Waye sauya min kaya? Ke da waye a ɓangaren?" Amsar da ya bata bai taɓa expecting ɗin wannan amsar daga gare shi ba. Zaro idanu ta yi tana miƙewa tsaye har da rufe baki ta ce, "Yanzu ka kalle min jiki kenan, komai fa ka cire min, me yasa za ka yi min haka?" Banza ya yi mata, sai ma ya miƙa hannu ta bayan kujerar da yake zaune. Kayan da aka cire mata ya ɗauko tare da watsa mata ya ce, "Kwashe tsiyarki ki bar min falon." Yana watsa mata sai idon ta ya sauka akan bra ɗinta da kuma pants ɗinta. Maimakon ya bar shi a wajen sai kawai ya cire hular kansa ya zura hannunsa a ciki. Sannan ya kwaso su a haka ya watso mata a gabanta. Idonta ta ɗora akan abin da ya watso mata. Kamar ta nutse a gurin haka ta ji, yanzu ya sauya mata kaya, ya gama ganinta, sannan kuma yanzu ya wani watso mata kayanta, shi kam ko kunya ma baya ji. Tsugunnawa ta yi da sauri tana kwashe kayan, ta yi saurin naɗe su guri ɗaya. Sai ka ce ba shi ne ya jefo mata su ba, ta hau ɓoye su. Sai da ta gama nannaɗe su sannan ta kuma kallon sa cike da jin kunya ta kuma cewa, "Wai dan Allah da gaske kai ne ka saka min kayan nan?" "Eh," ta ji ya bata amsa. Langwaɓe fuska ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Amma me yasa za ka min haka? Me yasa baka bari na farka na sauya kayan da kaina ba? Kuma saboda iskanci ma shine har da undies ɗina za ka cire min? To wallahi ka kalli wuta balbal dan ba zan yafe maka ba." Miƙewa ya yi tsaye ya zo dab da ita ya tsare ta da idanuwa ya ce, "Stupid girl, me kike da shi da za a kalla? Ai baki kai matsayin da za a zauna a kalle ki ba, kuma tun da ke baki san mutunci ba, ki cire min kayana yanzun nan. Ruwanki ne ki maida naki, ruwanki ne ki zauna a haka, ba damuwa ta bace." "Eh, dole ka ce ba damuwarka ba ne mana. Tunda dai ka saba tallan jikinka, ai dole ka ce min nema in cire saboda ka ci gaba da kallo na ko? To wallahi baka isa ba saboda ni ba 'yar iska bace kuma."
Ai bata ƙarasa maganar ba, ya make bakinta da hannunsa yana sake haɗe rai ya ce, "Ni sa'anki ne, ke wace irin shashashar yarinya ce? Idan kika sake wata maganar banza a nan gurin sai na yi ƙasa-ƙasa da ke, kuma ki cire min kayana na gaya miki, tunda baki zo da su daga gidan ubanki ba, shashasha kawai." Riƙe bakinta ta yi saboda ta ji zafin make matan da ya yi, saura kaɗan ƙwalla ta zubo mata, ta yi saurin danne ta. Ba tare ta cire hannunta daga bakin ba, gudun kar ya kuma yi mata wani, sai ta ce, "To ba gaskiya na faɗa ba, kuma ma ai ba ni kaɗai na yi asara ba, kai ma ka yi, kaga kuwa mun yi 1-1. Yanda ka ganni ba kaya, ni ma haka na ganka tumbur, yanda zaka dinga hasaso ni kana gani na a idonka, ni ma haka nake ganin ka. Dan yanzu haka da kake gaban nan nawa kallon tumbur nake maka. Duk da ranar bana cikin hayyacina, amma babu abin da ban gani ba. In ban da ƙwarewa a iskanci da son nuna wa mutane tsaraici, me yasa mutum zai fito daga shi sai towel a bainar nasi?" Ta ja ɗan ƙaramin tsaki domin ya gama kular da ita. Akan me zai cire mata kaya bata cikin hayyacinta? Tunda ta fara maganar ya kafe ta da idanu yana bin bakinta da ta ɗan rufe da kallo, sai da yayi tunanin maganar kafin ya tuna me take nufi, sai da ya tsorata a ransa jin da gaske take ta gan shi ranar da ya fito da towel har ya kunce masa, yayi tunanin idonta a rufe yake, ya ilahi. Ya ambaci hakan a cikin ransa, katse masa tunanin ta yi da cewa, "Ni kama faɗa min, bayan ka cire min kayan sai kuma me ka aikata min? Dan na san ba za ka bar ni haka nan ba, saboda banza ta faɗi ko, to wallahi Allah ya isa na, ka taɓa Allah ya isa, kuma ba zan taɓa yafe maka ba har duniya ta naɗe." Hannu ya ɗaga zai kai wa fuskar Tamari, ta yi saurin matsawa tana riƙe hannunsa tare da watsa masa harara, sannan ta saki hannun nasa ta ce, "Kaga kuma abin ai sai yayi yawa, ga mari ga tsinka jaka. Ni fa ba jaka bace da zaka mayar abin kaiwa hari ko da yaushe." Tana kaiwa nan ta saki hannunsa tare da tsugunnawa ta kwashe kayanta. Za ta wuce ya saka hannu ya fusgo ta ta dawo da baya. Kayan hannun nata suka watse. Sai ga pants ɗinta a kan fuskarsa, ai bai san lokacin da ya sake ta ba, yana yamutsa fuska kamar an yaɓa masa kashi a fuska. Haka ya ji gaba ɗaya, yana wani yamutsa fuska yana taɓe ta cike da ƙyanƙyami. Ganin yadda ya yi kuwa ya sa Binish ta ji wata mahaukaciyar dariya har da buga ƙafa tana nuna shi da hannu. A kufule ya yi kanta zai damƙe ta, ta yi saurin zillewa tana kuma yi masa dariya. Ƙofa ta nufa za ta fita, ta ji ƙofar a rufe, sai ta yi saurin yin ƙofar kicin kafin ya kama ta, ta rufe ƙofar. Ta ciki ta dinga dariya tana zamewa a ƙofar kicin ɗin. Dukan ƙofar ya shiga yana cewa, "Ki buɗe ƙofar nan na faɗa miki, idan ba haka ba wallahi sai na kashe ki." Tana daga ciki ta ce, "Ni kaina idan na buɗe ƙofar nan wallahi sai na kashe ka, mumu boy kawai." Ta kwaikwayi yanda ya yi maganarsa. Kwafa ya yi ya koma kan kujera ya zauna don ya fahimci biye matan da yake yi ne ya sa kamar ta raina shi. Amma kwanan nan zai saita mata hanya. Yana zama idonsa ya sauka akan undies ɗinta da ya faɗo kan fuskarsa, hakan ya sa shi saurin miƙewa yana saka hannu ya goge fuskarsa cike da takaici ya yi ɗakinsa, yana ƙyanƙyamin kansa da kansa. Yana shiga ya cire duka kayansa ya shiga ban ɗaki da ruwan zafi ya fara wanke fuskarsa. Ya wanke ta ya fa a ƙirga, shi kansa bai san adadin da ya wanke ta ba. Sai ya wanke sai ya ji kamar bata fita ba, sai ya kuma dirzawa ya wanke, sai daga baya sannan ya kuma yin wanka gaba ɗaya. Ya fito hannunsa ɗauke da towel yana sake goge fuskarsa da shi, yana yi yana tsaki don har yanzu bai daina jinsa akan fuskarsa ba saboda akwai ɗan danshin ruwa a jikinsa, shi yasa yake jinsa inda ya sauka a kai. Sai da ya zo bakin gado sannan ya zauna yana ajiye towel ɗin a gefensa. Nan ya yi karo da wata takarda da biro a gefe, ɗauka ya yi sai ya ga an rubuta "I love you." Ya daɗe yana kallon takardar tare da karantawa a zuciyarsa, yana mamakin wanda ya ajiye takardar. Bai wani takura kansa sai ya gano ko waye ba, duk da abin ya bashi mamaki. Ya san dai su biyu ne kaɗai a part ɗin. Sai dai kuma ba zai yarda ita bace saboda baya tunanin za ta iya aikata hakan. Tashi yayi ya je gaban madubinsa don ya shafa mai saboda sanyin da ake yi, sai nan ma yayi karo da takardar, abin da aka rubuta haka aka rubuta a wannan ma. Share wannan tunanin yayi sannan yayi uzurin gabansa. Gurin ɗauko kaya ma sai da aka rubuta aka ajiye masa, duk wani guri da aka san zai iya zuwa sai da aka ajiye masa wannan 'yar ƙaramar takardar. Duk inda ya gani sai dai ya karanta ya ja tsaki. Ko da ya zo buɗe ƙofa ma sai ya ganta a gaban ƙofar ɗakin. Take ta ya wuce abinsa ya shiga falo. Bai ga kowa a falo ba, sai takarda da ya gani akan kowace kujera. Ganin ƙofar kicin ɗin yayi a buɗe sai hakan ya bashi mamaki. Ta fito kenan daga ɗakin? Da sauri ya ƙarasa bakin ƙofar falon. Nan ya ganta inda ya barta a kulle take, sai dai ita ma sai da aka ajiye takarda a gurin. Abin ma haushi ya fara bashi. Kicin ya shiga, nan ma bai ganta ba a ciki.
Ɗakin da yake tunani dole tana ciki, wato na kusa da ɗakinsa, ya san dole a ciki take. A bakin ƙofar ma sai da ya ga an rubuta. Kawar da kai yayi tare da murɗa murfin ƙofar. Ya tura tare da danna kai ciki. Yana danna kai ya hango ta a tsakiyar ɗakin. Ta yi rub da ciki, ta ɗaga ƙafafunta tana girgiza su. Hannunta kuma ta rungume filo a ƙirjinta da hannu bibbiyu. Tana jin ya buɗe ƙofar ta ɗago ta kafe shi da wani irin shu'umin kallo, wanda ita kanta bata san ta yi shi ba, don yanayin kallon ya fi kama da na 'yan iska. Cije gefen bakinta ta yi kaɗan, tana kashe masa idanu tare da ɗaga masa gira, bata bar shi haka ba, ta kuma saka yatsu biyu akan bakinta, ta ba shi kiss mai sauti tare da hura masa, sannan a hankali cikin muryar raɗa ta ce, "I love you." Ta kuma kissing ɗin hannunta tana hura masa tare da sakar masa wani ƙayataccen murmushi. Malam Arke fa kasa koda motsi yayi a gurin, don gaba ɗaya ya gama daskarewa, idanunsa ne kawai suke a buɗe suna kallonta. Sai numfashinsa da ke shiga da fita, amma jijiyoyin jikinsa da jinin da ke yawo a jikinsa sai da kowannen sai daina aiki a wannan lokacin, don shi kansa bai san me yake faruwa a daidai wannan lokacin ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da